أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata, wadda shine yammacin 30 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1434, wadda kuma ya daidai da 9 ga watan 7 shekara ta 2013 miladiya. Jiya in za mu iya tunawa mun fassara har ya zuwa aya ta 183 cikin wannan sura mai albarka, suratul Shu'ara, wadda yau insha Allahu za mu dawo daga baya farkon kissan Annabi Shu'aib, sai mu tashi a kansa, aya ta 176, kazzaba ashabul aikatil mursalin. Kafin haka akwai wasu tambayoyi. Mai tambaya na farko na cewa tsakanin Lukman da Khidir, wane ne annabi a cikinsu? Abin da ya fi rinjaye akan Khidir da dalilai na shari'a shine annabi. Shi annabi ne, ba wai ordinary waliyi ba ne ba, a annabi ne shi. Sannan jamhur kuma sun tafi akan cewa Lukman shi ba annabi ba ne ba, wani bawan Allah ne da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara rayuwarsa a ƙasar Masar, kuma baƙin fata ne. Sannan ya yi zamani kafin zuwan Annabi Dawud alaihi salam, ya yi fatawoyi a zamaninsa, amma ba a masa wahayi ba. Ina fata mun fahimci wannan. So daga nan shi Annabi Lukman, wato afwan, shi Lukman Hakim ake ce masa. Allah ya sa mu dace. Ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yakun Luqmanun nabiyan, Luqman bai zamto nabiya na wato annabi ba, walakin kana abdan kathirat tafkir, sai dai mutum ne mai yawan zurfafa tunani, hasanal yaqin, mai kyakkyawar sakankancewa, ahabballaha, yana son Allah, fa ahabbahu, sai Allah ya so shi. Wannan shine Luqman. Sannan mai tambaya na gaba na cewa, subhanallah, shin mutum zai iya haɗa tsakanin shafa'i da wutiri ya yi su da sallama ɗaya a madadin ya yi shafa'i daban ya masa sallama sannan ya tashi ya yi wutiri? Mutum zai iya haɗawa. Hadisi ya tabbata cikin kutubus sunan daga Abu Ayyub al-Ansari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa innal wutira haqqun ala kulli muslim, faman arada an yutira bi khamsin falyaf'al, waman arada an yutira bi thalathin falyaf'al, waman arada an yutira bi wahidatin falyaf'al. Wanda hadisi Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce. Sannan wasu daga cikin malamai sun ce hadisin mauqufi ne. Allah ya sa mu dace. Mutum zai iya raka'a biyar ma sallama ɗaya, ya haɗa su gaba ɗaya ya yi wutiri da shi, sannan zai iya yin uku, sannan kuma zai iya yin ɗaya. Za mu tashi kamar yadda muka faɗi a farkon aya ta 171.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
76 kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون؟
Ubangiji ta'ala ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, mutanen aika sun ƙaryata manzanni, in ji Allah madaukakin sarki. Wannan ana karanta shi da ashabul aika kamar kirar Abdullahi ibn Amir, Ibn Kathir da kuma Nafi. Abin da yake nufi, suna ne na wata alƙarya wadda aka tura Annabi Shu'aib zuwa ga wannan al'umma. Iz qala lahum Shu'aibun, tuna lokacin da Shu'aib ke gaya musu, wato Annabi Shu'aib alaihi salam, ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokinsa ba? Inni lakum rasulun amin, lallai ni a gare ku manzo ne, jakada ne, kuma amintaccen da jakada. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokinsa, wa ati'un, sannan kuma ku mini biyayya. Sai ya ce me?
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni ban tambaye ku wani abu ba dangane da wannan wa'azi da nake yi. In ajriya illa ala rabbil alamin, ladana ba ko ina yake ba sai a gurin ubangijin talikai, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saƙon da ya zo da shi ya ce auful kaila, ku cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirina, kar ku zamto daga cikin masu tauye ma'auni. Mukhsir wato yana nufin wato tauyewa, yana nufin tauye abu. La takunu minal mukhsirina, kar ka zamto daga cikin masu tauye al'amura, ya zamana suna tauye mudu ko su ɗaure sikeli ya ƙi ba da abin da ya kamata ya bayar. Wazinu, Allah ya ce ku yi awo, ku yi gwaji na nauyin kayayyakinku, bil qistasil mustaqim, da ma'auni wadda yake mai adalci, madaidaici, wadda babu fiska biyu tare da shi. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kuma kar ku riƙa tauye wa mutane dukiyoyinsu. Ashiya a nan yana nufin al'amwal. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, sannan kada ku tafi a ban ƙasa kuna masu yada barna. Ɗaya daga cikin manyan malamai, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, yake cewa fasadin da suke yi shine fashi da makami da kuma sace-sace da sane a cikin al'umma. Ina fata mun fahimci wannan matsala da suke da shi na allusus wal muharibun. Wannan shine Allah madaukakin sarki ya ce to wala ta'thaw fil ardi, kar ku tafi a ban ƙasa, mufsidina, kuna masu barna. Allah baya buƙatar a bar irin wannan barnan ya riƙa gudana. Dole a ɗauki mataki a dakatar da sace-sace, a dakatar da fashi da makami, don dukiyar mutane ya aminta. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce me?
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون.
Annabi Shu'aib ya ci gaba da cewa wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron wannan da ya halicce ku, shine Allah, wal jibillatal awwalin, kuma ya halicci halittun da suka shuɗe na farko. Lafazin aljibilla Yana nufin alkhaliqa ne, daga alkhalqu ne, da haka khalqul awwalin. Haka al-imam Ibnu Kathir ya hakaito daga Abdullahi ibn Abbas a cikin tafsirinsa. Khalqul awwalin, wato halittu na farko, shi ya halicce ku kuma ya halicci halittun da suka shuɗe na farko. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gaya wa Fir'auna da jama'arsa: rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalina. Ashe Allah shi ya halicci na farko kuma shi ke halittar na ƙarshe. Ina fata mun fahimci wannan. Annabi Shu'aib ya ce to ku ji tsoron wannan da ya halicce ku, ya halicci al'ummar da suka shuɗe gabaninku. Qalu, sai suka ce inna ma anta minal musahharin. Lalle kai, wato nan suna gaya ma Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam cewa kai inna ma anta, lalle kai ɗin nan wato minal musahharina, kana daga cikin ai mashurin, waɗanda aka yi masihiri, wato an sihirce kwakwalwarka ce kake faɗin irin wannan magana wadda bai dace da kai ba. Wato da'awar annabtan da yake suna kaddara kamar ƙarya ne, wato sihiri aka yi, an shafe shi ne, hauka ne ta taba shi, dan haka yake wannan magana. Da haka sai suka cire masa hankali a lokaci guda, suna nuna cewa ba shi ma da hankalin gaba ɗaya. Mashurin, haka wato Mujahid da Katada suka fassara musahharina. Wasu daga cikin malamai suka ce mashurin yana nufin masu cin abinci da masu shan abin sha. Idan har mutum zai iya ɗaukan abu ya ci, ya ɗauki abu ya sha, to wannan sunan shi mashur. Da haka ake kiran abincin da ake ci da asuba dan ɗaukan azumi sahur. Mun fahimci wannan? Wal mustaghfirina bil ashar, wannan lokacin shi ma aka ambace shi da irin wannan sunan suhur. Mun fahimci wannan? To haka wasu daga cikin malamai suka fasara, sun jingina cewa wato suna tunanin tunda yana ci yana sha, to kuma bai dace ya zama annabi ba. Walau sha Allahu la anzala mala'ika, da Allah ya so da ya saukar da mala'ika ne daga sama wadda ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai aure ba. Amma muna da aure, kana da aure, muna ci kana ci, muna sha kana sha, kuma ka zo ka ce kai Allah ya aiko ka, mu ba a aiko mu ba, me yasa kai? Kawai shi kenan su abin da suke tunani, in dai Allah ne ke da buƙata to kuma mala'ika zai turo. Wadda kuma kwakwalwar ɗan adam tana inkarin zaman mala'ika a tsakiyar mutane da siffarsa. Domin da mala'ika zai bayyana a nan, ban tamanin wani zai saura cikin masallacin nan. Kowa kama gabansa zai yi, saboda yanayin ba ɗaya ba ne, rayuwar ba iri ɗaya ba ne. Sannan baya ji, wato baya ci baya sha. Idan ya kama darasi sai an busa ƙaho, ba hali ka tashi ka ce za ka je ka yi wani abu. To sai Allah ya kawo mana mutum wanda yake yadda yanayi irin namu, yana jin rayuwa irin yadda muke ji. Lokacin zafi ya ji zafi, lokacin sanyi ya ji sanyi, zai yi aure, sannan kuma zai yi magana a fahimce shi, sannan za a kusance shi, za a zauna tare da shi, za a yi surkuta tare da shi, zai haihu. Shi ya fi sauƙi ka karɓi saƙo daga gurin shi sama da mala'ika. To amma sai suka ce innama anta minal musahhari, wato kai kana daga cikin masu ci da sha, don haka baka cancanci annabta ba. Haka suka gaya ma Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, suka ce wa ma anta illa basharun mithluna, kai ba kowa ba ne ba face mutum kwatankwacin mu. Wa inna zunnuka laminal kadhibin, kuma mu muna ma zaton lallai kana daga cikin makaryata, abin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne ba. Sai suka yi makansu bakarariyar du'a'i, suka ce fa asqita alaina kisafan minas sama in kunta minas sadiqin. Mun ce ƙarya kake, ka rikito mana da sama, ka gaya ma Allah ya rikito mana da sama akan mu in dai da gaske kake. Wai alamar da suke buƙata a tabbatar musu da annabcin Annabi Shu'aib shine sama ta rikito. To in ta rikito kuma su yi imani ta ina? Irin wannan magana haka Abu Jahal ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qarara, ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik, Fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw i'tina bi azabin alim. Ka san ya tabbata jahili kuwa, ya tabbata Abu Jahal. Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi. Ga wani mai roƙo ya roƙi azaba. Allah ya ce to wannan azabar wallahi mai aukuwa ne ga kafirai, ba abin da ya isa ya tunkuɗe ta. To su ma mutane Annabi Shu'aib haka suka ce asqita alaina kisafan minas sama, rikito mana da wani yanki. Kisaf daga alkisfa ne, kisfa yana nufin kita, yanki. Kisafan minas sama, wani yanki daga sama ka rikito mana da shi, in kunta minas sadiqin, in dai ka kasance daga cikin masu gaskiya. Wannan magana yayi girma ƙwarai da gaske. Qala, sai Annabi Shu'aib yake cewa rabbi a'lamu bima ta'malun, Ubangiji na sane yake game da abin da kuke aikatawa. Allah bai jahilci halin da kafiran suke ciki ba, bai jahilci abin da suka faɗa ba, yana sane da abin da suka faɗa, yana sane da irin abin da suke yi na tsafe-tsafe da bautan wasu abubuwa wadda ba Allah ba, ya kuma ƙyale su. Da haka idan lokacin yayi zai ɗauki mataki a kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana tafiyar da al'amuransa ne tare da lokacin da ya kaddara ma kansa, a yanayin da ya kaddara ma kansa. Baya karɓan shawara daga wurin kowa, yakan yi ne kai tsaye subhanahu wa ta'ala. Don haka addu'ar su ba zai sa a rikito da shi ba. Shi ma Abu Jahal da yawancin addu'an, Allah madaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah madaukakin sarki ya nuna ba za a saukar musu da azaban ba matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na raye, matuƙar ana aiki da karantaswansa ko da bayan rayuwarsa, to wannan azaba ba za ta sauka ba. Amma matuƙar babu aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ana iya fuskantar wannan matsalar. Allah ya shiryar da mu. Da haka Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam sai ya maida al'amarin zuwa ga Allah. Qala rabbi a'lamu bima ya'malu bima ta'malu. Yace Allah ya fi ni sani, ya fi kowa sani dangane da abin da ku kuke aikatawa. Sai Allah ya ce fakazzabuhu.
فكذبوه فأخذهم العذاب، فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة، إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Fakadzabuhu, suka ƙaryata shi. Allah ya ce fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai azaba ta ranar inuwa. Yawmi dhulla shine ranar da aka musu azaba, inuwa ta azaba ce. Al-Imam Ibn Kasir ya ruwaito fassaran da Imamu Qatada yayi dangane da wannan dalilin hallaka su da Allah madaukakin sarki ya ambace shi yawmuz zulla. Abdullahi dan Umar yana gaya musu cewa inna Allah sallata alaihim rih alhar ashadid. Allah madaukakin sarki da ya tashi hallaka su sai ya sallada musu wato wani irin iska mai tsananin zafi, kuma da zafin mai tsanani, ba wai ƙaramin zafi ba, babu alamar sanyi ko misƙala zarra a cikin wannan iskar. Sab'at ayyam, sai da aka kwana 7 a cikin wannan halin. Hatta ma yadhilluhum minhu shay, har sai da ya kai ga babu wata inuwa da za su shiga su fake ma wannan musiba na zafin rana da suke ciki. Thumma inna Allah ta'ala ansha lahum sahaba. Ana tsakiyar haka, ran da sati ya cika, sai Allah ya turo girgije a sararin samaniya, girgije mai faɗin gaske mai duhu. Nan take sai girgijen ya ba da inuwa. Fantalaka ilaiha ahaduhum, wani daga cikinsu sai ya tafi ya je ya shiga ƙarƙashin inuwar wannan girgijen. Idan girgije na tafiya a sama, za ka ga inuwar shi a ƙasa. To da yake yana da faɗi, da ya ga girgijen sai ya je sai ya shiga inuwa. Da ya shiga inuwa, fastazalla biha, ya inuwantu da wannan inuwar.
Fa asaba tahtaha bardan waraha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya tarar da wata irin iska mai sanyi mai daɗi da hutu a ƙarƙashin wannan girgije. Wannan ya sa fa'alama bi zalika qaumahu, ya sanar da mutanensa gaba ɗaya cewa ga fa halin da ake ciki, kowa ya zo nan. Da haka fa atauha jami'an, suka zo mutanen garin gaba ɗaya da mazansu da matansu, suka zo suka taru, fastazallu tahtaha, suka inuwantu a ƙarƙashin wannan girgijen. Fa ajjajat alaihim nara, sai Allah ya musu ruwan wuta da wannan girgijen a kansu. Bayan ya musu ruwan wuta, sannan kuma ya sa ƙasa, ya girgiza ƙasa. Shine wanda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin Suratul Araf: fa akhadhahum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimi. Girgizan ƙasa a ƙasa. Sannan baya ga haka Allah ya sa mala'ika ya dira musu tsawa, wadda wannan tsawon ita ce sanadiyar zari rayukansu gaba ɗaya, kamar yadda Suratu Hud ta kawo: wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jathimin. Da haka as-sayha a can yana nufin tsawon da mala'ika ya musu. Da haka nau'ukan azaba ne guda uku. Ga yawmuz zulla, an musu wannan inuwa na girgije wadda girgijen wuta ne, ga girgizar ƙasa, sannan ga tsawon mala'ika. Duka a rana ɗaya Allah ya haɗa musu wannan azabar. Fakadzabuhu fa akhadhahum azabu yawmid dulla. Allah ya ce suka ƙaryata Annabi Shu'aib, sai azaba ta rana, wato ranar inuwa, ta same su. Allah ya ce innahu kana azaba yawmin azim. Lallai wannan azabar ya kasance azaba ce ta yini wadda yake mai girman gaske, mai girman gaske. Wasu daga cikin mu'arrikhuna suna cewa ba a taba haɗawa wata al'umma irin wannan nau'in azaba ba sai su, saboda sun ƙaryata kuma sun yi izgili. Sa ce fa asqita alaina kisafan mina sama, su ce a rikito musu da sama. Allah ya shiryar da mu. Sai ce muka ka karanta ko? Na'am. Fa akhadhahum azabu yawmi dhullah innahu kana azaba yawmin azim inna fi dhalika la'aya. Allah ya ce lallai cikin wannan darasi na tarihin Annabi Shu'aib da yadda ya gudana da jama'arsa, da yadda Allah ya tsamar da shi da shi da jama'arsa, kamar yadda ya faɗa: walamma jaa amruna najjayna Shu'aiban walladhina amanu ma'ahu. Sai da aka tsamar da shi, sannan wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha, tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci, suka yi shirka, Allah madaukakin sarki ya hallaka su. Allah ya ce to lallai cikin wannan halakar la'aya, wallahi akwai aya, akwai abar ɗaukar izina a ciki. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawa yawan su mutane ba su cika yin imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lallai Ubangijinka lahuwal aziz, shine mabuwayi wanda babu abin da ke gagararsa, arrahimu, kuma shi mai yawan jin kai ne, subhanahu wata'ala. Sai ce
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين.
Ubangiji ta ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lallai shi, malamai suka ce wannan damirin yana nufin Alqur'ani. Shi Alqur'ani latanzilu rabbil alamin, wallahi saukarwar Ubangijin talikai ne, Allah ne da kansa ya saukar da shi. Nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibril shi ne ar-ruhul amin, nazala bihi, shi ya sauko da shi cikin mala'iku, shi ne jakadar da aka bawa. Wannan yana daidai da faɗin Allah ta'ala: kul man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqa. Da haka Jibril ake nufi da ruhul amin. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin. Ya saukar maka da wannan littafin Alqur'anin a bisa zuciyarka.
Allah madaukakin sarki ya tara Alqur'ani a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya nuna ashe ana tara hadda ne a zuciya, ba a ƙwaƙwalwa ba. Mu fahimci wannan da kyau. Sannan hankalin a cikin zuciya yake, ba a ƙwaƙwalwa ba. Liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Da haka zuciya ita ce matattaran halittar ɗan adam gaba ɗayanta. Ita ce idza salahat salaha aljasadu kullu, wa idza fasadat fasada aljasadu kullu. Ba ta yin rashin lafiya ta zama ita kadai take rashin lafiya, gaba ɗaya jikin ɗan adam sai ya samu matsala, system ɗin shi gaba ɗaya sai ya rikici. Sannan lokacin da ta samu lafiya kuma, to kowane gaba yana da aminci zai iya samun lafiya shi ma. Da haka a ɓangaren imani, idan zuciya ta ginu akan imani, to sauran gangan jiki bi kawai suke. Sallah ba zai baka wahala ba, azumi ba zai wahalar da kai ba, cirewa ka ciyar da addini ko ka ciyar da al'umma daga dukiyarka, wannan shi ma ba zai baka tsoro ba. Duk abin da ka tinkara na ibada ba za ka riƙa samun fargaba ba a lokacin da zuciyarka ta natsu da imani. Ba za ka ji gajiya ba a lokacin da zuciyarka ta natsu da imani. Amma matuƙar babu imani, to duk abin da za ka yi za ka samu kana kasala a cikin shi. Gwargwadon raunin imanin ka, gwargwadon yawan kasalar da za ka kasance. Kaga mutum yana sallah kamar gunaguni yake, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, kamar ba zai yi ba, sannan kuma ba zai iya yi ba akan lokaci ba. Duka wannan rauni ne na imani. Zuciya nan ne matattara, da haka kowa ya gyara zuciyarsa. Allah ya ce ala qalbika, mun saukar da wannan alqur'ani ne akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, dan ka zamto daga cikin wato munziri na masu gargaɗi, wanda suke gargaɗin al'umma, suke faɗakar da su, bilisanin, kuma da wani harshe arabi na larabci, mubin, wanda yake mabayyanin larabci, aka saukar da wannan littafin alqur'ani. Littafin qur'ani balarabin littafi ne. Dukkanin wata fasaha ta larabci wadda larabawa suka sani da wadda ba su sani ba, ƙur'ani ya tattaro shi gaba ɗaya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa fasaha a cikin wannan al'ummar gaba ɗaya, domin shi aka saukar ba alƙur'ani, kuma ƙur'ani ya fi komai fasaha saboda zancen Allah ne. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kuma kowa fasaha. Shi yasa larabci zai yi, sannan waɗanda suke ƙoƙarin dasisa a cikin addinin musulunci su ma da larabci suke rubuta hadisan ƙarya. Wani lokaci larabcin za su yi, amma wallahi da ka karanta doron larabcin kaɗai sai zuciyarka ta raurawa, ka yi tunanin anya wannan magana zai zama gaske idan ba na manzon Allah ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Amma in nashi ne, duk yadda abun ya zama ya saba ma tunaninka, wallahi zaka ji ka samu natsuwa tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin. Allah madaukakin sarki ya ce kuma shi littafin alqur'ani lafi zuburil awwalin, yana cikin littattafan farko. Zubur a nan yana nufin kutub, ai kutubul awwali, littattafan farko kamar Injila, kamar Attaura, waɗanda aka saukar kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda aka ba wa sauran annabawa wadda ba ambaci sunayen littafin ba. Dan Allah ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin wa anzala ma'ahum al-kitab. Ashe kaga dukkanin annabawan gaba ɗaya Allah ya ba su littafi, sai dai wani an faɗi sunan littafin, wani ba a faɗa ba, wani an faɗa littafin yana nan, wani kuma an faɗa amma littafin babu shi a kasuwa. Irin Zabura na Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, sunanta ne yanzu ya zo mana amma littafin bai zo ba. Da haka in ka je kasuwa wani ya daga littafi ya ce ga Zabura, to kuɗinka yake nema, amma babu Zabura. Mun fahimci wannan? Eh, Allah ya sa mu dace. Yace wa innahu, to shi littafin alqur'ani lafi zuburil awwalin, wallahi yana cikin littattafan farko. Littattafan farko yana cikin Attaura, yana cikin Injila. Dukkanin wani wanda ke amfani da waɗannan littattafan har yanzu da aka canza sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Bible, dukkanin Testament ɗin guda biyu, har yanzu da aka canza siffofin suna nan.
Siffofin suna nan, an kasa canza waɗannan siffofin. Sallah da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi tana nan, har a New Testament ɗin an kasa canza shi. Duk versions ɗin da ka duba sai ka samu wannan. So saboda haka wannan na nuna mana mu'ujiza ta addinin Musulunci. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Sai Allah ya ce
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Ubangiji ta'ala ya ce walau awalam yakul lahum aya, shin ba zai zamto aya dalili ba zuwa gare su an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, a ce malamai na banu Isra'il, na Yahudu ko Nasara, malamai daga cikinsu sun san tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible, sun sani a cikin littafin Attaura. Sai Allah ya ce to shin wannan ilimin malaman nasu bai isa ya zama musu aya ba? Malamin ka ne ya zo yana gaya maka cewa ga abin da ke cikin littafin, to amma kuma sai ka ce abin da ya faɗa ƙarya ne. Awalam yakul lahum aya, shin wannan ba zai zamto aya ba a gare su, alama ba a gare su da za su yi imani da littafin Alkur'ani, an ya'lamahu ulama bani Isra'il, malaman banu Isra'ila su zama da sun san shi sallallahu alaihi wa sallam. Walau nazzalnahu ala ba'd al-ajamin, Allah ya ce da a ce mun saukar da wannan Alkur'ani akan wani ba'ajame. Idan an ce a'ajam, wato ana nufin mutumin da yake bashi da fasaha, bashi da fasaha, ko da balarabe ne, idan bashi da fasaha ana ce masa a'ajam. Sannan idan ba balarabe ba ne, da mai fasaha da marar fasahansu gaba ɗaya ajamawa ne su. Larabci kawai shine larabci, da haka yare biyu ne a duniya, daga larabci sai ajamanci, duk sauran ajami ne. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya ce to da mun saukar da wannan Alkur'ani akan wani daga cikin ajamawa, faqarahu alaihim, ya zo ya riƙe littafin ya karanta ma larabawa, ya karanta musu littafin Alkur'ani, makanu bihi mu'minin, ba su zanto za su yi imani da shi ba, saboda za su ce ba harshen su ba ne, ba sa fahimtar abin da yake faɗi, shi ba larabci yake ba, yare yake, su kuma larabawa ne, za su samu hujjar da za su iya inkarin littafin da shi. To da Allah ya tashi sai ya saukar da littafin da harshen larabci, larabci kuma wadda suke fahimta, ba na wani gari ba, wadda su ɗin suke fahimta. Dukkanin ayoyi ba su fita daga cikin wannan da'irar ba, larabci kadai aka saukar, bilisanin arabiyyin mubin. Da wani aka saukar ma suna da hujja. Faqarahu alaihim, in ya karanta musu, makanu bihi mu'minin. Allah ya ce kazalika, haka dai kamar yadda suka karyata nan, salaknahu fi qulubil mujrimin, muka cusa karyatawar a cikin zukatan mujrimai. Ya zama na shi mujrimi kullum aka kawo masa magana na gaskiya sai ya karyata ta. Allah ya tankwara halittar tasa ya sata haka. Ai salaknahu adkhalnahu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi. Allah ya ce ba za su yi imani ba da shi. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan jumlar yana da alaka ne da wato abin da ke bayansa, kazalika dinna da Allah ya ce kazalik, kamar haka ne, bi ma'ana kamar yadda la yu'minuna bihi, ba sa imani da shi, ba za su yi imani da shi din ba kuma, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama, ko kuma ranar da Allah madaukakin sarki ya niyan hallaka su. Fir'auna ma lokacin da Allah ya zo hallaka shi ya irin wannan igirarin, Ya nuna ya gane cewa lallai fa musulunci shine gaskiya. Falamma adrakahu gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Allah ya ce a al'an, sai yanzu ba a karɓi imaninsa ba da kalmar shahadar da ya yi da komai. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa wuta zai kai shi. So ashe kaga yayi imani a lokacin da ya ga azabar Allah, amma imanin bata masa amfani ba. La yu'minuna bihi, to haka su ma waɗannan mushrikan ba za su yi imani da shi ba hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba wadda yake mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Sai ce
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Fayatiyahum bagta, Allah ya ce azaban zai zo musu ba zato ba tsammani, wahum la yash'urun, su din ba tare da sun sani ba. Fa yaqulu, zaka ji suna cewa hal nahnu mundarun, shin za a iya jinkirta mana? Abin nufi mu waɗanda za a iya saurara ne, wato a jinkirta mana wannan azabar. Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilun. Nan ya kawo shi da wannan siga na istifami, amma abin da yake nufi tabbatar da maganan yake. Afa bi azabina yasta'jilun, shin azaban mu suke gaggauta ma zuwa? Bi ma'ana ba azaban mu suke gaggauta ma zuwa ba. Su da kansu suka ce asqita alaina kisafan minas sama. Wanda ya irin wannan addu'ar ya gaggauto da azaba, wato a kawo ta yanzu yanzu. Allah ya ce fa yaqulu hal nahnu mundarun afa bi azabina yasta'jilun afara'aita in matta'nahum sinin. Allah ya ce ba ni labari, in matta'nahum sinin, ko da mun ji yadda su daɗi mun raya su tsawon shekaru. Ikrama ya ce shekarun duniya kenan, tsawon shekaru su rayu tsawon rayuwar da duniya za ta yi gaba ɗaya. Sun maja'ahum makanu yu'adun, sannan bayan rayuwar ta ƙare abin da aka yi musu alkawari na azaba ya zo musu. To fa in ya zo ma agna anhum makanu yumatta'un, wannan abubuwan da suke jin daɗi da su na more rayuwa ba za su wadatar da su da komai ba idan azabar Allah ta zo. Da haka idan ka ga ana shedanci ana shaƙiyanci, to Allah bai turo azabarsa ba ne ba. Amma idan ya turo guda ɗaya daga cikin nau'ukan azaba nasa, za ka samu mutane ba za su iya jure masa ba. Abincin da suke ci ma sai sun ji ɗanɗanon shi babu shi, wurin kwanciyarsu su ga gaba ɗaya bai yi ba, rayuwarsu su ji ya shiga cikin kunci da takura a cikin takaitaccen lokaci. Da haka ma agna anhum makanu yumatta'un, ababen da suke more rayuwa da su ba za su amfanar musu da komai ba lokacin da azabar Allah ta zo musu. Makanu yu'adun din kenan shine abin da aka yi musu alkawari. Allah ya ce wa ma ahlakna min qarya.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Ubangiji ta Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin, ba mu halakar da wata alƙarya ba illa laha mundirun, Face tana da masu gargaɗi a cikinta. Allah bai taba hallaka wata al'umma ba sai ya turo mata da manzo. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ka'ida ce ta Allah, baya hallakar da wata al'umma sai ya tura mata manzo ta ƙaryata, sannan azabar ta zo. Yana da daman da zai iya turo azabar ba tare da manzon ya zo ba, don bayinsa ne, shi ya halicce su, abinda suka mallaka shi ya ba su, rayuwa shi ya ba su. Da haka dan ya ƙwace kayansa yana da iko akan haka, ba sai an turo ma manzon ba. To amma saboda adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, ba a zaluntar kowa. Inna Allah la yazlimu nasa shay'a. Allah baya zaluntar mutane da wani abu. Dan haka ya turo annabawa da manzanni suka zo suka sha wahala a tsakankanin al'umma su gurin isar da wannan saƙon. Kuma Allah na kallon yadda al'amura suke gudana, wasu suka karɓa, wasu kuma suka ki. To waɗanda suka ki, idan Allah ya turo musu azaba, to a wannan lokaci kuma ba za su iya jure ma wannan azaban ba. Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin, ba mu taba halakar da wata alƙarya ba, illa laha munzirun, face tana da masu gargaɗi a jikinta, zikira, waɗanda suke masu tunatarwa. Zaman su a cikin al'umman tunatarwa ne. Wa ma kunna zalimin. Allah ya ce mu ba mu kasance azzalumai ba, domin yana daga cikin nau'in zalunci ka hukunta mutum da laifin da baka sanar da shi ba. Sai ka sanar da mutum abu kaza laifi ne, sai ya je ya aikata, to sai ka hukunta shi. Amma bai yi akan sani ba, bai yi akan yadda da abun ba, daga ƙarshe ka zo ka ce za ka hukunta shi, ba a wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Sai Allah ya ce dhikra wa ma kunna zalimin wa ma tanazzalat bihi shayatin. Shaydanu, wannan shayatinul jin kenan, ba su suka saukar da alqur'ani ba. Wa ma yanbaghi lahum, kuma qur'ani ma bai ba dace da su ba. Wa ma yastati'un, sannan ba za su iya ba koda sun ce bari su gwada. Wannan gajiyawa guda uku Ubangiji ta'ala ya tabbatar ma jinnish. Na farko dai Allah ya ce ba su suka saukar ba, ba za su iya ba, kuma ba su cancanta ba, ba su cancanta ba. Da haka Allah ya zaɓa daga cikin mutane ya bayar. Amma shaidanu na aljanu waɗanda suke kawo rahotanni wa bokayensu da sauran 'yan duba, sukan samu ne a da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar hauhawan junansu. Wannan aljanin ya hau wannan, wannan aljanin ya hau wannan, wannan aljanin ya hau wannan, har sai sun kai ga sama. Wanda ke can sama, in mala'iku suka yi magana, sai ya cafki kalma daga cikin maganan mala'iku. Su kuma suna magana ne akan abin da Ubangiji ta'ala ya zantar zai hukunta a ƙasa. Hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qala al-haqq. Da haka al-haqq, wannan saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, mala'ika Jibrilu ya maimaita, sauran mala'iku suka ɗauka suka maimaita, aljanin da ke kusa da saman sai ya ji, sai ya cafki kalmar, sai ya gaya mana ƙasa da shi, shi ma ya gaya mana ƙasa da shi. Haka za su yi ta gaya ma juna har a diro a na ƙasa. Sannan shi kuma ya garzaya da gudu ya je gidan boka, sai ya ce masa Allah za a yi kaza, ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, gobe za a yi kaza, ko jibi za a yi kaza, ko gata za a yi kaza, ko abu kaza zai samu wane, ko abu kaza zai yi kaza, zai yi kaza. Idan ya gaya masa guda ɗaya, shi kuma bokan sai ya ƙara ƙarya 99, ya zama 100 kenan. Ya ƙara ƙarya 100 ya haɗa da wannan. Idan an ƙaryata shi, sai kuma a dubi wancan gaskiyar. Ko kana ƙoƙarin ka nuna ƙarya yake, sai wani ya ce a ba ya ce za a yi kaza ba, kuma an yi, kuma an yi. To wannan hanyar da suke bi, lokacin da Allah madaukakin sarki ya fara turo mala'ika Jibril da saƙon Alqur'ani gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to sai aka rufe ƙofa. Da kansu jinnu suna cewa wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i. Da mukan hau sama, mu hau matakala mu je dan mu jiyo labari. Amma fa man yastami al'ana, duk mutumin da ya tafi jiyo labari yanzu fa, yajid lahu shihaban rasada.
Zai gamu da wasu yula waɗanda Ubangiji Ta'ala ya tanada, wasu bama-bamai masu nisan zango. Allah ya sa mala'iku suna kaɓe su, da haka ba sa barin ma su samu labari, ba za su hau ba ma su kai, rushe su ake. Da haka babu wani labarin da za su iya ɗaukowa su kawo. Sai ya zama yanzu tsagwaron ƙaryan ce 100%, ko gaskiya ɗaya babu a cikinta a ƙasa, a gurin bokaye da yan duba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Alƙur'ani ba tare da an samu cakuɗuwar wata kalma wacce take ba ta dace ba. Ina fata mun fahimci wannan. Duk abin da aka ji daga Alkur'ani to kai tsaye ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yake fara sani kafin kuma ya sanar da duk wanda zai sanar. Ba wani abu wanda yake wani ya jiyo shi kafin shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah ya yi haka don ya tsare Alkur'ani. To kuma haka Qur'anin ya tsaru, ya zama na lokacin da ake shigo da shi babu abin da ya shiga masa. La yatihi al-batil min bayni yadayhi. Sannan bayan ya sauka kuma har tafiya ta ƙare ba za a sake samun kuma wani ya shigar da wani abu a cikin Alkur'ani ya samu gurbin zama ba. Wala min khalfihi kenan, tanzilun min hakimin hamid. To Allah madaukakin sarki ya ce aljanu ma tanazzalat bihi shayatin, ba su iya saukar da Alkur'ani ba. Sannan wa ma yanbaghi lahum, Qur'ani ma bai dace ba da su, saboda mafi yawan su shedanu ne, mafi yawan su shedanu ne. Akwai na kirki waɗanda suke mumminai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada wa anna minnal muslimun wa minnal qasitun. Da haka haka suke, kashi biyu ne. Sannan mabarnatan sun fi yawa, masu imanin kaɗan ne, kaɗan ne ƙwarai da gaske a cikinsu. Sai Allah ya ce to duka su yi taron dangi ba za su iya zuwa da Alƙur'ani ba, kuma ba su dace ba da a ba su ma Alƙur'ani. Wa ma yastati'un, ba za su iya kawo ta ba. Innahum anis sam'i lama'zulun, su game da ji da suke samowa a da, su haura su je su jiyo magana a sama, lama'zulun, a yanzu lallai an tunkuɗe su. Ubangiji Ta'ala ya kore su ta hanyar aiko waɗannan yula waɗanda yake ake jifansu da su. Sai Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da al'ummarsa gargaɗi, ya ce fala tada umma Allahi ilahan akhara, kada ka bauta ma wani tare da Allah daga cikin ababen bauta. Shi Allah shi kadai ake bauta masa, kar ka bauta ma wani tare da Allah, fatakuna minal mu'azzabin, sai ka zamto daga cikin waɗanda za a ɗanɗana ma azaba ranar tashin alkiyama. Tabbas ashe mutumin da ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, ko ya gwama bautar Allah da bautar wani kuma a ciki, ko wani abu daban, to tabbas Allah madaukakin sarki yana tabbatar da cewa lallai sai ya masa azaba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Sai ce
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Ubangiji Ta'ala ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya cika wannan umarni da Allah madaukake sarki ya bashi. Ya tara Larabawa gaba ɗayansu, sannan kuma ya keɓance ‘yan uwansa waɗanda suke na jini, ya ambace su, yana ya Quraish ishtarau anfusakum minan nari la uguni ankum minallahi shay'a. Yace Qurayshawa gaba ɗaya ku fanshi kanku daga barin wuta, Domin ni ba zan iya wadata muku komai ba ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan akan dutsen Safa bayan ya tara al'umman gari gaba ɗaya, da iyayensa da sauran abokan mahaifinsa da waɗanda suke manya a cikin gari da sarakuna da mabiya da kowa da kowa da matasa, ya haɗa kansu sannan yake gaya musu wannan saƙon. Imam Bukhari ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ne akan Safa, dutsen Safa. Bayan ya yi kuwa ya kira su sun taho, sai yake gaya musu cewa shin idan na ba ku labarin cewa a bayan dutsen nan akwai wata rinduna ta yaƙi tana nan ta taho ta tinkari wannan garin kuma ku za ta yaƙa, in na faɗi wannan magana yanzu a haka za ku yadda? Suka ce za mu yadda, saboda ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba, da haka kai mutum ne mai gaskiya. Sai ce to ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku gabanin zuwan azaban Allah mai girma. Inni nadhirun lakum bayna yaday azabin azim. Ni Allah ya aiko ni ne gargaɗi na zo yi zuwa gare ku. So wannan magana sai ya zama na sabon magana, kowa ya yi tsit. Sai ɗaya daga cikin baffanunsa, wato Abu Lahab, shi ya furta baki ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabban laka sa'iral yau ali haza jama'atana, tir da kai, wato ya tsine masa. Sannan kuma ya ce masa don wannan ne ka tara mu? So wannan kalmar ita kadai aka faɗa a gurin, kowa sai ya watse kawai. Sai Allah ya saukar da sura na ainihin wato Masad, ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab. Allah ya tabbatar da cewa sai ya sala naran, sai ya shiga wuta, dan ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'annutanci. Ina fata mun fahimci wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙon, ya kira su ɗaya bayan ɗaya, sai da ya gangaro har ya zuwa yassa na cikinsa, ya ce ya Fatima ibnatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shiti la ughni anki min Allah shay'a. Ya ce ya ke Fatima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki tambaye ni duk abin da kike so a cikin dukiya na wadda na mallaka, zan iya baki, amma la ughni anki min Allah shay'a. Idan fa kika saba ma Allah ya kama ki da azaba, ba abin da zan iya miki. To kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam irin na yassa, ka dubi girmansa, amma wannan kusancin ba zai yi amfani ba idan ba ta tsayu akan addini ba. In ta saba ma Allah, Allah zai mata azaba. Allah baya jin kunyan wani wai saboda shi ya ƙyale ka, sai dai dan rahamarsa subhanahu wa ta'ala. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa la ughni ankum min Allah shay'a, ni dai ba zan iya wadata muku komai. Idan ka dubi wannan hadisin da tarihin saukan waɗannan ayoyin, wato abin zai baka mamaki ka ga wasu a rayuwa na yanzu suna kaddara cewa wane shine tsirarsu. Yanzu ka dubi Kiristoci gaba ɗaya tunaninsu kawai shine imaninsu da Annabi Isa za ta iya tseratar da su, bayan duk abin da Annabi Isa ya karantar ba su aiki da shi, ba su aiki da shi. To dubi aƙidu waɗanda suke fitowa su ma a cikin al'ummar musulmi. Mutum na tutiyar cewa shi musulmi ne, amma kuma duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su yaƙan su ma yake. Allah ya shiryar da mu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika wannan umarni, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka yi ma danginka makusanta gargaɗi, waqfid janahaka, Allah ya ce kuma ka sassauka wato fuka-fukanka, liman ittaba'aka minal mu'minin, ga dukkanin wanda ya bi ka daga cikin mu'minai. To akwai kuma wani mumini wanda ba zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Babu, inda muminin ne kowa ma ya bi. Ina fata mun fahimci wannan. Ana ladabtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam salon da zai zauna da mutanensa, wanda ya maka yayi imani da kai ya karɓi da awarka, to kuma ka zama mai sassaukar hali a wurin shi, babu tsanani, ruhama bainahum din kenan. Ina fata mun fahimci wannan.
Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Fa in asauka, in ko suka saba maka, kace ayi suka ki, a bari suka ki bari, to fa qul inni bari'un mimma ta'malun, kace ni ba ni babu abin da kuke aikatawa, wato na yi baram-baram da shi, ba ni babu abin da kuke aikatawa, wato ayyukanku ba ni babu shi. Wannan na nuna cewa ashe a ka'ida ta musulunci, idan har ka isar da saƙo, aka yi burus da wannan saƙon, ka bi hanyoyin da duk suka dace aka watsar, to kar ka zauna kai a wurin, kar ka zauna a wurin, dole ka ƙaurace. Ina fata mun fahimci wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Da ka fa in asauka, in sun saba ma abin da ka zo da shi, to fa kul inni bari'un mimma ta'malun, ni na barranta da abin da ku kuke aikatawa. Wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara zuwa ga al-aziz wanda yake mabuwayi, ar-rahim kuma mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Allazi yaraka hina taqum, wadda ke ganinka, hina taqum, a lokacin da ka tsaya don gudanar da sallah ko gudanar da wani harka daga cikin harkokinka. Wa taqallubuka fi sajidin, sannan kuma Allah madaukakin sarki yana ganinka a taqallub naka, wato kai komonka, fi sajidina, a cikin tsakiyar masallata. Abdullahi ibn Abbas ne ya ce yaraka hina taqum wahadak wa taqallubaka fi sajidin, ya ce wato wa qiyamuka fil musallin. Allah na kallon ka kai kadai, sannan kuma yana kallon ka lokacin da ka shiga cikin jami'i, yana kallon ka da mutane, yana kallon ka kai kadai. Duka dai maganan na sallah ne, illa iyaka wani sallar mutum ya yi shi kadai in nafila ne ko farilla ta kama shi a wani wuri shi kadai, sannan kuma wani lokaci ka gan shi a cikin jam'i tare da sauran al'umman musulmi ana sallah tare da shi. Sai Allah ya ce to shi yana ganin ka a lokacin da kake wannan. Innahu huwas sami'ul al-alim, shi Allah subhanahu wata'ala shine mai ji, as-sami' ne, wato mai ji wadda dukkanin wani ji mallakar Allah ne subhanahu wata'ala. Yana ji, babu wani motsi da wani bawa zai yi face Ubangiji ta'ala ya san da motsin. Ya lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Innahu huwa as-sami'ul alim, sannan kuma masani ne shi Allah subhanahu wata'ala. Ya san ku, ya san abubuwan da kuke ciki, kuma ya san irin sakamakon da ya dace da ku. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, muna fata Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
All across ocean and land,